Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So yan uwa, kamar yadda ku gani a cikin bidiyon mu ne, zan nuna mana yadda za mu samu coin mai suna STF. Za ku gan shi, gashi nan, za ku ga STF token airdrop. Gashi nan, za ku gani cewa na yi receiving din kusan guda 2,000 ne da go 2,150. So idan ku duba wannan STN, za ku ga shine zai ba mu daidai da dala 2,150. So wannan shine coin din. So a nan coin din da ke na tuttura shi, wasu sun yi rijistan sa, wasu kuma ba su yi rijistan sa ba, wasu kuma kwata-kwata ma ba su da labari a wannan coin din mai suna STS da kuma wannan airdrop da ake bayarwa na wannan coin din. So wannan coin din gaskiya project nasu mai kyau ne. So a cikin wannan bidiyon zan nuna mana yadda za mu samu wannan coin din, sannan kuma zan nuna mana yadda kuma za mu zan nuna mana yadda za a yi unlocking din wannan coin, dukkan wani bayanan da ya shafi wannan coin din a kansa, saboda wanda suka yi rijistar sa su ma su san yaushe ne wannan coin din za a yi unlocking sa, ko kuma yaushe ne ya kamata wannan coin din na duba saboda yin unlocking nashi. So kawo mu shiga cikin bidiyon. Dan uwa, kada ka manta, an farkon zuwan ka wannan channel din ne, ka danna mana subscribe, sannan kuma ka danna mana liking. Bari mu je mu antaya cikin bidiyon. So zan ajiye mana link din ne a cikin description din bidiyon nan. So zan ajiye maka link din ne a cikin description din bidiyon nan. So zaka samu naka link din ne a description din bidiyon nan, ko kuma kana cikin Telegram namu, so zaka iya samun sa a cikin Telegram namu. So da zaran ka danna link din, zai kawo ka direct cikin wannan page ne kamar haka. Za ku ganin gashi nan an rubuta SwapTube, sai aka sa register a nan wurin. A nan wurin ana so ka zo ka zaɓi username naka ne. Nan wurin kuma ana so ka sa password naka. Nan kuma ka ƙara maimaita password. Nan ka zo ka zaɓi ƙasar ka, ba ruwanka da wannan rubutun. So nan kuma ka zo ka sa email ɗinka ne. So shine yanzu a misali zan zo zan zaɓi wani suna, password, wannan username nawa da nake amfani da shi. Misali idan na zo na saka haka, misali username nawa da nake amfani da shi, misali sai na saka 33. So kar a yi separation, bari idan na saka, zan zo nan wurin zan ƙara maimaita password nawa kamar haka. So zan zo zan saka password nawa a nan wurin. Misali zan zo zan saka password nawa, sai in saka musu da yan wasu nambobi. Sai in zo in ƙara maimaita password nawa ma a nan wurin. Misali sai in zo in ƙara maimaita musu da wasu yan nambobi. To nan wurin ƙasan ka ne zaka zo ka danna nan wurin. Da ka danna nan wurin, zaka yi ƙasa ne, ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, zaka zo wurin N. So in kai ɗan Najeriya ne, so in ka zo wurin N, ga nan Najeriya a nan wurin. In ma kuma kai ba ɗan Najeriya bane, zaka je ka zaba. So daga nan zaka zo wurin email naka, zaka zo ka zabi email naka da kake amfani da shi ne a nan. Misali haka, ka zo ka sa email naka lafiya lau. Daga ka saka email naka kawai, sai ka zo ka danna "I'm not a robot". Daga ka saka wannan kawai, zaka zo ka zaɓi wannan captcha ɗin nan, ka yi verifying. Daga nan sai ka zo ka yi wannan tick ɗin. Kana yin wannan tick ɗin kawai, lafiya lau, zaka zo ka danna wannan register ɗin nan ne kawai, lafiya lau. So da zarar ya buɗe, zai kawo ka cikin wannan page ɗin ne kamar haka. Za ga gashi na rubuta maka P2P exchange, domin a cikin wannan wallet ana yin P2P, ana yin komai da komai, saboda dama wannan wallet ne aka buɗe shi wanda za a bada airdrop din wannan coin mai suna STF. So idan ka yi scroll down, ka yi scroll down, za ga nan duk bayanan su ne. So yanzu dai wannan ba shine important ba. Da zaran ka buɗe, in ka yi ƙasa, ga nan wurin za ga a rubuta "download the apps" nasu. Za ka gani App Store, ga kuma Google Store. To tunda da Google Store muke amfani, za mu zo mu danna kan Google Store ɗin nan. Daga mun danna kan Google Store, zai kai mu direct zuwa cikin SwapTube namu a cikin Google Play Store. So za mu zo za mu danna kan wannan SwapTube din, za mu zo mu danna kan download, mu yi download nashi lafiya lau, mu jira shi ya gama yin downloading. Da zaran ya gama yin downloading kawai, sai mu zo mu danna open. Daga mun danna open, yana kawo mu ciki. Kawai za mu zo za mu zaɓi password namu ne. Za mu saka password namu da wannan namu lokacin da muka saka yayin buɗe shi. So saboda ni na riga na login. So da zaran kai wannan, yanzu ka gama yin rijistan ka. Anan zaka ga sun baka wannan STF din ne, za su baka guda 50, za su baka na dala 50 kenan. So kuma duk wanda kai referral ma, za su ƙara baka wani STF din free. Idan ka shigo, da zaran ka shigo, za ga anan wurin ganan P2P, za ga ganan staking, za ga ganan waye duka. Zan zo zan nuna muku tsarin wannan wallet din, ku gane cewa wannan wallet din 100% Allah da za a more shi. So da zaran ka shigo nan, zaka zo ka ganan setting a nan wurin. Zaka zo ka wurin setting ɗin nan. A nan wurin zaka samu referral naka, zaka zo ka danna wannan link, zaka tura ma friend naka ko ma waye in kana so ya register. So daga nan, important abu, zaka zo ka shiga nan wurin KYC ɗin nan. So a wurin KYC ɗin nan ana so ka zo ka yi KYC. Idan ka zo za ga KYC a nan, zaka ga wannan level 1 ɗin, ka tabbatar ka yi shi. So ka yi wannan KYC din. Idan bai maka ta nan ba, ka koma ta cikin web nasu, a can ma ana yin KYC din. So in kai wannan lafiya lau, kawai sai ka ƙara dawowa. Yanzu daga kai wannan KYC din lafiya lau, ka gama important abu. Yanzu abun da ya saura shine zan nuna muku wannan system din tsarin token ɗin da yadda za mu more shi da kuma complete yadda yake a zahirance. So bari je nuna mana wannan system na wannan coin din. So da zarar na shigo cikin white paper nasu, za ga wannan shine white paper nasu. Nan dukkan wasu system nasu ne a nan wurin da wani tsare-tsaren su na wannan coin mai suna STF da kuma wannan wallet din, domin dama wannan wallet ne aka bude shi. So saboda suna neman mutane, shi yasa suke ba da wannan coin din mai suna STF. So idan na shigo, za ku ga gashi na wannan shine white paper nasu. Idan na shigo na kasa na kasa, za ku ga nan duk bayanan su ne. So akwai ɗaya roadmap nasu, bari nuna muku roadmap nasu. So a roadmap nasu din, idan ka lura, zaka ga cewa gashi nan, za ga cewa roadmap nasu, za ga gashi nan, za ga Swaptube roadmap, gashi nan, history page, developing process in Swaptube blockchain. Idan ka duba, za ga first day a plan idea na shi yadda ka ƙirƙiri wannan wallet exchange ɗin nan. An ƙirƙire shi ne September 2020, a 5 ga watan September 2020. So shine aka yi plan, aka yi tsarin idea nashi na wannan system din gaba daya. So sannan kuma aka zo aka launcha shi a 11 November 2021. So kun ga da tsara shi da komai kawai ya ɗauki shekara ɗaya ne, sannan aka zo aka launcha shi. So sannan kuma aka zo a January 1st January 2022 wannan wallet din sannan ya fara aiki, domin yanzu an bude shi, yanzu ana P2P a cikin shi, ana sayan coin a cikin wannan wallet din. Sannan kuma sai kuma roadmap na gaba kuma shine September 9 ga watan September 2022 za a bude wannan coin tube din. So za a fara rarraba coin a cikinsa, za a fara amfani da shi, ya zama cewa kamar real wallet ana amfani da wannan coin tube din, za a fara amfani da shi. To kun ga cewa wannan coin da muka samu man Allah da za mu more shi ne a zuwa September 2022, 9 ga watan September. Kun gani, idan ku duba a September za ku ga an rubuta gashi nan Operation Coin Tube shine operate brand a new coin tube shine and blockchain application in shopping online, farm, education and a real wallet. Shine wannan bayanan nasu ke magana. So idan ku duba kuma shine roadmap nasu last roadmap nasu shine January 2024. Kun gani, 2024 January, listing on stock exchange. So za a yi listing din, zai shiga gaba ɗaya exchange na duk duniya, wato shi wannan coin din gaba ɗayansa kenan da kuma wallet ɗin nan za a haɗa shi da sauran alaka da irin sauran manya-manyan exchanges na duniya, wanda za ka iya zuwa ka je ka yi exchange nashi a duk wani stock market na duniya na wannan shi wannan wallet din. So wannan shine bayanin yadda za a yi unlocking din wannan coin din da komai da komai nashi. So idan baka samu kai rijistar wannan coin din ba, sai ka samu kai rijistar sa 100%, kar ka yi losing nashi, ka fara inviting din mutane, domin duk wanda ka yi inviting za su baka wasu coin ne, wato na wasu dalolin coin ne wato. So wannan shine ƙarshen bidiyon mu, kuma kar ku manta ku danna mana subscribe.